Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Matar Shige, kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Ya juya kan motar muka ci gaba da tafiya, ni da kishi duk ya dame ni. Kamar na ce masa ya tsaya na sauka, dan dai na san da nisa ne. Kuma ban fito da kuɗi ba, uwa uba bana son ɓacin ransa. A ƙofar wani madaidaicin gida ya yi fakin. Ya fita ya tsaya yana knocking. Sai da jima a tsaye kafin ta zo ta buɗe masa. Ni da ina mota ina ganin ikon Allah. Tana buɗewa ya shige suka mai da ƙofa suka rufe. Iye, lallai da aiki babba ja a gabana. Na faɗa ina mamakin Salim. Nan fa zuciyata ta fara ayyana mu. Ko dai dama har neman mata yana yi? A to, ita mahara masa ce da za su shiga ɗaki su kulle ƙofa? Wani takaici ya rufe ni. Sun jima kafin su fito har na fara jin kamar na shiga na ga abin da suke yi. Sai da ina tsoron ganin abin da zai tarwatsa ƙwaƙwalwata. Yau na ji haushin rashin iya tuƙi, wallahi da tun na ja motar na tafi gida. Sai dai ya fito ya gabana nan, wallahi ai rainin hankali ne ma. Na kwantar da kaina a kujera idona a lumshe ina tunanin ta yadda zan raba mijina da wannan mai ruwan karuwa. Ina nan zaune na ji ƙarar buɗe ƙofar su. Na buɗe idona na gyara zama ina kallon su ta cikin gilas. Riga da wando ne a jikinta sai madaidaicin hijabi. Kana ganin fuskarta zaka san bata jima da tashi daga bacci ba. Salim ya ƙaraso ya ƙwanƙwasa min gilas. Na buɗe murfin ba tare da na fito ba. Ya ce, "Ki fito ku gaisa da Junaina." Na ce, "Ba zan fito ba." Ya zaro min ido ya ce, "Ke, ni ke faɗawa wai ba za ki fito ba?" Na ce, "Eh, ba zan fito ba." Wai kai me yasa baka da kara ne? Duk yadda nake kau da kai akan lamarinka da Junaina sai ka kai ni bango? Ita mahara maka ce da za ku keɓe da ita har ta rufe ƙofa? Ban yi aune ba, na ga ya ɗaga hannu ya kawo min mari. Allah ya taimake ni na yi saurin kaucewa. Cikin fusata ya ce, "Zo ki fice min daga mota." Ba zan fita ba. Junaina ta ƙaraso ta ce, "Haba nawan, me haka kuma? Amarya ake wa wannan hargagin?" Ya ce, "Wallahi duk wanda ba zai daraja ki ba zai sha wuyar zama da ni." Ta yi wani murmushi tana juya ido ta ce, "Ka yi haƙuri, bata sani ba ne shi yasa." Ya maka mu wata harara ya yi kwafa. Ta miƙo masa wayar ta ce, "Ga wayata nan akwai bidiyos da hotuna a ciki da yawa. Idan ka yi kallo za su kwantar maka da hankali sosai. Ka daina yi wa matarka tsawa ka ji?" Ya karɓi waya yana jinjina mata kai. Ƙirjina ya bada dum. Duk yadda na so na daure kasawa na yi, na fito a firgice. Na yi kukan kura na warce wayar daga hannunsa. Ina muzurai na ce, "Ba zai karɓa ba." Ya yi kaina a fusace ta ɗaga masa hannu alamar kai ya yi abin da ya niyya. Sannan ta kalle da wani makirin murmushi ta ce, "A zatonki tun yanzu zan yi abinki abin da na ce? Na faɗa miki fa ba na baki aron shi sai na shigo zan amshi ajiyata. Don haka bayan zan bayyana masa komai ba, ki kwantar da hankalinki kin ji amarya." Na fesa mata wata harara sannan na ce, "Duk wadda za ta amsa sunan matar Salim dai a bayana take. Ni ce ta farko kuma ni ce uwar 'ya'yansa da yarda Allah. Ko kin shigo saura za ki tarar." Sai wata dariya raina hankali ta ce, "To ai sai mu ga 'ya'yan. Kada fa daɗin zama ya sa ki manta ke matar shige ce. Dan kin san matar shige ba ta daraja." Na ce, "Ni kuma na yi alƙawari sai wannan kalmar ta canza daga kaina. Sai na ƙaryata Hausawa. Zan canza wannan kalmar insha Allah. Matar shige sai ta yi daraja, kima da kuma mutunci a idon mijinta." Na shige motar zuciya ta na ta farfasa. Ya jima suna magana kafin ya shigo. Dan takaici ni kam ko kallon su ma dainawa na yi. Yana tada motar na fashe da kuka. Ya yi banza da ni har muka isa gida ban daina kuka ba. Bai hana ni ba kuma bai rarrashe ni ba sai dai yana jan tsaki akai-akai. Lokacin da muka dawo har an fara kira-kirayen sallah azhar. Na yi alwala na yi sallah na fito na ɗora girkin rana. Shi ma a falo ya zauna yana ta danne-danne a waya. Bayan na gama na jira komai a dining sannan na zo inda yake na zauna na ce, "An kammala abinci." Ya ɗago ya min kallon gargaɗi ya mai da kanshi kan wayar. Duk da idanuwansa na tsorata ni amma na ɗauke gabana na bugu. Na je na zauna kusa da shi sosai har jikina na gogar nashi. Na riƙo hannunsa na ce, "Yanzu fa ni matarka ce, bai kamata ka dinga wulaƙanta ni ba a gan wacce kake so. Na san baka so na, amma tun da ƙaddara ta haɗa ni zama da kai, me zai hana ka haƙura mu yi zama irin na cikakkun ma'aurata? Tunda ina son ka, abu ne mai sauƙi kai ma ka fara so na. Matuƙar za ka bani dama kuma ka sa a ranka wata rana za ka so ni. Ni ban isa na raba ka da Junaina ba. Duk da bana son alaƙar ku, amma ka zauna ka yi tunani. Kaga a haɗuwarka da ita, riba ka ci ko faɗuwa? Kada ka so abin da zuciyarka take so, alhalin ka sani zai iya kai ka ga da na sani." Na dakata gani ya tsaya yana kallo na. Sai na saki hannunsa na sunkuyar da kai na fara hawaye.
Ya yi guntun tsaki ce, "Idan kin gama ki tashi ki bani wuri ko?" Na yi kamar ban ji shi ba, ina ci gaba da kukan. Wai ko zai ji tausayi na, tunda na ji an ce kukan mace yana karyar da zuciyar namiji. Can dai ya tashi tsaye ce, "Idan kina son jin daɗin zama da ni, to ki daina shiga harkata, kuma ki sa a ranki ni ba zan taɓa son ki ba a zuciyata. Mutum ɗaya tak nake so." Ya shige ɗakinsa, na bi shi da kallon. Ina nan zaune ko abinci ma ya fita daga raina. Na ji knocking a ƙofar ɗakin, na tashi na je na buɗe. Baby ce tsaye da jaka a hannunta, ta saka min murmushi ta ce, "Amaryar yaya, shiru ake jin ku, kuna ta shan amarci kun manta mutane ko?" Ni ma na yi murmushi ina ba ta hanya na ce, "Baby kenan." Ta shiga ta zauna, bayan mun gaisa ta ce, "Ya na ji gidan shiru, ko ya fita ne?" Na ce, "A'a, yana ciki, bari na kira shi." Na ce, "Ga abinci a dining, ko nan zan kawo miki?" Ta ce, "A'a, a ƙoshe nake." Na je na tura ƙofar ɗakin na shiga. Yana kwance idonsa a rufe, na ƙarasa na ɗan raɓa ƙafarsa. Ya buɗe ido ya kalle ni a fusace ya ce, "Lafiya?" Na ce, "Don Allah ka dinga yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi. Komai na faɗa ne kai?" Baby ce ta zo tana falo. Na juya na fita. Ta bani jakar da ta shigo da ita ta ce, kayan bacci ne ta kamar na cikin lefen sun yi kaɗan. Na amsa na yi mata godiya. Da murmushi ya fito ya zauna a kusa da ita. Ta gaishe shi ya amsa yana tambayar mutanen gida. Ta ce, "Ƙawata ta ɓoye min buros yau ko ya zo ya gani." Na ce, "Wane ni? Ai ko Junai ne albarka." Ta canza fuska ta ce, "Don Allah ki bar zancen wannan, ta riga ta bar rayuwar yayana da yardar Allah. Ko ba haka ba yaya?" Na kalli Salim ya maka min harara ta gefen ido. Sannan ya kalli baby ya yi murmushi ya ce, "Haka ne, haka ne mana. Ai duk wadda kike so ni ma ita ce zaɓi na." Ta yi murmushi ta ce, "Kaga wadda na zaɓa nan. Ina ji a jikina Zinatu ita ce hasken ka yaya. Don Allah ka riƙe ta ka zauna da ita lafiya ko bayan raina." Jikina ya ɗan yi sanyi, na riƙo hannunta na ce, "Me ya kawo zancen bayan rai kuma?" Ta ce, "Ai mutuwa ta zama dole, musamman ni da ba lafiyayya ba, sai nake hango mutuwata a kusa kusa." Ta kalle shi ta ce, "Don Allah yaya ka daina fushi da ita. Ina da burin ganin 'ya'yanku a nan kusa. Kaga kamar alƙawarin zaka bani kyautar 'yarka mace, ko baka so burina ya cika kafin na mutu?" Yayi murmushi ya ce, "Ki daina wannan zancen baby, ke ma ai zaki yi auren kuma ba yanzu zaki mutu ba." Ta ce, "Eh, ko zan yi aure ni dai naku yaran na fi son gani." Muka yi dariya duka, sannan na kalle shi na ce, "Tun safe fa baka ci komai ba, ka je ka ci abinci." Ya harare ni ƙasa ƙasa ya ce, "Kawo min nan." Na tashi ina murmushi na kawo masa. Na zuba masa ya ja ya fara ci suna taɓa fira da baby. Ni kuma na ɗauki jakar na shiga ɗaki don na ba su wuri ko za su yi sirrinsu. Sai yamma Likis ta tafi, kafin ta shiga mota sai da ta ja ni gefe. Ta yi min huɗubobi sosai akan zamanmu da Salim. Kuma ta jaddada min yana so ko baya so kan na yadda mu dinga raba ɗaki da shi. Na dinga zuwa ina kwanciya ta a gadonsa. Na faɗa mata korata zai yi. Ta ce min ai ta yi masa zancen ba zai kore ni ba. Shi ya mai da ita gida. Na yi farin ciki sosai da zuwan baby. Kuma na ɗauki shawarwarinta, don haka bayan na yi sallar isha'i, na ci abinci, na fesa wanka, na shiga ɗakinsa. Na gyara ɗakin, na canza zanin gado. Cak na tsaya da na buɗe lokarsa. Kwalaben maganin tari ne masu yawa har sun kusa cika lokar. Kuma duk akwai a ciki bai sha ba. Na rufe masa abinsa ina jin babu daɗi a raina. Ba shi ya dawo gidan ba sai ƙarfe 11. Ya turo ƙofar ya shigo ba tare da sallama ba. Na tashi zaune akan gadon na aro murmushi na ce, "Sannu da zuwa." Ko kallo na bai yi ba ya shige ban ɗaki. Na koma na kwanta, bai jima ba ya fito ɗaure da tawul. Da alama da ya wanka yayi. Ya buɗe sif ya ɗauki wasu kayan ya koma ban ɗakin. Yana fitowa ya tsaya riƙe ƙugu yana jan tsaki. Ni da na yi lif kamar ban san yana yi ba. Sai da ya zo ya buɗe lokarsa ya ɗauki maganinsa. Ya buɗe firij ya ɗauko maltina ya yi haɗinsa ya zauna a bakin gado yana sha. Babu zato na ji taɓa ƙafata alamar na tashi. Na kalle shi na ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Tashi zaki ki fita yau ki kwana a ɗakin ki kafin gobe na san yadda za a yi." Kamar yayin da za a yi? Na tambaye shi da mamaki. Ya ce, "Eh, kujera za a kawo nan ɗin sai ki dinga kwana a kai." Na ce ina jin baƙin ciki a zuciyata. Sannan na gyara kwanciyata na lumshe ido. Shi dai yana nan tsaye kamar an sassaƙa shi. Ban san lokacin da ya kwanta ba, na dai farka ne kawai na gan shi a can gefe. Ya takure kamar matsoraciyar amarya. Na yi murmushi na juya masa baya. Washe gari da na tashi sallar asuba na tashe shi. Ya daka min tsawa kar na dame shi. Na fita na koma ɗakina don bani da hijabi a ɗakinsa. Da safe da wuri ya fito don ko abin kari bai kammala ba. Na fito daga kicin ɗin na gaishe shi ya amsa a daƙile. Na ce, "Kuma kaga ban ƙarasa abin kari ba. Da Allah ka jira na gama." Ya yi banza da ni ya fice. Na yi murmushi na ci gaba da aikina. Bai jima da fita ba ya dawo ya ce na shigo ɗakina. Ban yi musu ba na shige. Sai da na ji alamar fitarsa sannan na fito.
Na yi ta mamakin abin da ya sa ya ce na shiga ɗakin. Sai da na je gyaran ɗakinsa na ga sabuwar kujera doguwa mai ƙirar gado. Kujerar kuwa ta yi kyau sosai. Na kalle ta na yi murmushi a zuciyata na ce, lallai za ka sha kwanan kujera, Allah ya raba ka da faɗowa wajen juyi. Na gyara ɗakin tsaf na saka turaren wuta na koma falon. Ranar ma haka na yi wunin kaɗaici, na rasa wanda zan roƙa ya sai min waya. Kuma ba na son faɗa wa baby kar na yi ta haɗa mijina da ƴar uwarsa. Kuma ba na son tambayar ƴan uwana kar su fahimci ba ma zaune ƙalau da mijina. Tunda sun san Salim ya fi ƙarfin kuɗin siyan waya. Sai na yanke shawarar zan sake roƙonsa ko zai siya min. Yau da wuri na yi shirin bacci don kar ma ya riga ni shiga ɗakinsa. Ya kasance ni zan yi kwanan kujera. Na saka wata rigar bacci a kayan da baby ta kawo min, ta yi kyau sosai. Na baza humra mai daɗi na je na haye gado na yi kwanciya ta. Hasashe na kuwa ya zama gaskiya. Don kuwa yau ɗin da wuri ya dawo. Tun 10 bata yi ba, ina ji ya buɗe ɗakin na yi luf. Kamar mai bacci. Ya ta dogon tsaki duk da ido na a rufe yake. Na san da ni yake kallo. Na gyara kwanciyata na sake bajewa. Ya ja tsaki sannan ya ce, "Ke, ke Zinatu." Na yi kamar ban ji shi ba, ya ƙaraso kusa da ni ya ɗauki filo ya buga min. Yana ci gaba da kiran sunana. Kanka ake ji, ka yi ka gama. Na faɗa a zuciyata ina sauke numfashi, wai a dole baccin gaske nake yi. Ina jin lokacin da ya shiga ban ɗaki, ya fito ya sake kiran sunana. Na yi masa banza ya ja tsaki ya ce, sai ka ce kasa. Babu jimawa na ji warin sigari ya ziyarci hancina. Gashi bana son warinta. Haka na daure na ɗan danne hancina yadda zan ji ya gyaru. Ya ɗauki lokaci yana sha sannan ya ci gaba da jan tsakin. Ya ja ya fi cikin carbi kafin na ji ya yi shiru. Na yi juya yadda zan dinga kallon shi. Na gan shi kwance a kujerar ya yi rigingine yana kallon sama. Da alama dai ba bacci yake ba. Na ƙara masa kallo tas kafin bacci mai daɗi ya ɗauke ni, zuciya ta fari ƙal. Washe gari a ɗakinsa na yi sallar asuba. Don da ƙaton hijabi na na taho. Tunda na tashi na tashe sa amma har na idar da sallah bai motsa ba. Na jima a zaune ina azkar sannan na koma gadon da sake miƙewa. Kamar jira yake na kwanta, na ji ya daka min tsawa. Kuma kwanciyar ta meye? Na ce kamar ya? Ba dai bacci ne ya kawo ki ba, duk inda asuba ta yi ai gari ya waye sai a bani wuri ko? Na ce ni da ɗakin mijina har a yi min iyaka? Ai ko bacci rana idan ta raya min a nan zan yi shi. Na juya masa baya. Sai kuwa ya taso a fusace zo dab da ni ya ce, ni ke faɗawa? Nake faɗa kina faɗa? Tashi ki fita kafin na targa ɗaki. Na tashi na sauko daga gadon, na ɗauki hijabi na. Yana min wata harara ya ce, kuma wannan turaren wutan da kike banka kamar na miyagu ba na son shi. Ni ba na son turaren hayaƙi kowane iri. Don haka kar ki sake saka min a ɗaki. Kun ji fa, wanda yake banka a cikin sa hayaƙin shine zai ce baya son turaren wuta. Abin fa ya bani mamaki har na kasa yin shiru na ce, ikon Allah. A gani na ai ka saba da hayaƙi, kowane kalar turare za ka so shi. Shi da yake ƙamshi ma, sigari kuwa da take wari haka ke iya banka cikin. Na yi saurin datse baki na gani yayo kaina. Ya ɗaga hannu kamar zai mare ni ya sauke hannun yana huci. Sannan ya jinjina kai. Allah ya huci zuciyarka. Na faɗa sannan na fice daga ɗakin. Ranar bai fita ba sai ƙarfe 10. Na yi masa tayin abinci ya kamar bai ji ni ba. Haka ma a dawo lafiyar da na yi masa bai kalle ni ba. Na yi murmushi na ce, za ka yi ka gaji ka sauko, ni dai ina gidanka iya wuya. Dab da magariba ya dawo, lokacin ina falo ina kallon Sunna TV. Na yi masa sannu da zuwa ya ce, yauwa a daƙile. Sannan ya zauna a wata kujerar ya ce, an kama wani yaron da aka yi report. Yau ma aka kama sauran, dukkan suna shirin barin garin. Alhamdulillah. Na faɗa ina murmushi. Ya taɓe baki ya ciro wayarsa daga aljihu. Na ce, to kuma an samu kuɗin da aka yi musu? Ya ce, an samu duka, ba su taɓa ko biyar ba. Amma wai sai an je kotu an saka hannu kafin a maida wa Abba kuɗin. Duka dai ba zai wuce gobe ba. Na ce, amma abu ya min daɗi sosai, Allah ya ƙara tona asirinsu. Ki kawo min abinci. Na ji maganar a bazata. Na yi masa kallon mamaki, ya harare ni ya ce, kin haɗa ni da baby bana cin abinci ki. Kuma shi da saboda gulma yanzu ba za ki kawo min ba? Na ce, ka yi haƙuri. Na tashi ina jin farin ciki a raina. Ko banza na samu wata dama a wurinsa. Kuma ni dai ban yi wa baby ƙorafin rashin cin abinci ba. Wataƙila dai ta yi hasashe ne ta gano ba lallai ya ci abinci na ba. Na haɗa masa komai a dining sannan na dawo na faɗa masa. Ya tashi ya wuce na bayansa zan zuba masa. Ya dakatar da ni wai shi ba kuturu ba ne. Na yi murmushi na dawo falo. Sai da aka fara kiran magariba sannan ya fito daga dining ɗin. Ina shirin shiga ban ɗaki don alwala ba zata na ji muryarsa. Ke, na juyo na kalle shi ya ce, kar na dawo na same ki akan gadona. Wannan kujera akai zaki na kwana. Kuma ki san irin shigar da zaki na yi tunda kin san ba ki kaɗai bace a ɗakin. Magana ta bani mamaki. Wai ba ni kaɗai bace a ɗakin. To kuma shi da bai damu da ni ba ina ruwansa da ni bare kuma kayan jikina. Na yi murmushi na ce, kai fa mijina ne, daga kai sai ni a ɗaki. Ai kowace shiga halattacciya ce. Kuma zance na kwana a kujera ai gadon na ɗauke mu. To me na ban ƙarasa bai katse ni da faɗin. To shikenan, Allah ya sa ni da na same ki a gadona. A dawo lafiya. Na faɗa ina shigewa ban ɗakin. Yau ana idar da sallar isha'i ya dawo. Na fito daga wanka kenan ina shirin tada sallah. Ni suka hijabi na fito don na yi masa sannu da zuwa. Kuma na ji ko zai ƙara cin abinci. Sai na same shi kwance a kujera yana waya. Ko ba a faɗa ba, na san da matsiyaciyar yake waya. Na rasa wannan jaraba. Wayar Junaina mai tafi ni ne. Ta ina na gaza da har yanzu bana burge shi? Sai yaushe zai fara sona? Ni da yanzu buri na yadda da ni ko sau ɗaya ne. Idan ya ji ni daidai, wataƙila ya sauko ya ɗan ji ni a zuciyarsa ko da kaɗan ne. Amma shi fa ban ga alamar ma ina burge shi ba. Ko kuma sharaɗin Junaina ya riƙe oho. Ko ma dai menene, na ɗaura niyyar karkato da hankalin shi kaina. Ban isa na saka shi so na ba. Amma zan yi saka masa. Ai tun da shi namiji ne, duk da ban sani ba yana da lafiya ko ba shi da ita. Zan fara gwadawa tun daga yau. Ban kula shi ba na koma ɗaki na zaɓo duka kayan bacci na. Na zaɓo wadda na za ta kwanci kowacce. Riga ce iya gwiwa, na feshe ta da turare mai sanyi. Na saka na ɗaura zani na sa hijabi na tada sallah. Ina idarwa na tafi ɗakin su kai tsaye. Yana nan falo har lokacin yana wayar. Sai wani kashe murya yake yi. Na yi kwafa na shige ɗakin na haye gado na yi addu'a na shafe jikina na kwanta. Ya jima kafin ya shigo har sai da na fara jin bacci. Ina jin buɗe ƙofarsa na sake bajewa na gansu. Ɗakin ya gauraye da duhu. Zinatu, ke Zinatu, ya fara kiran sunana. Wayyo, wai ta yaya zan faɗa muku yadda muryarsa take min daɗi? Musamman ma idan yana kiran sunana. Ya iya faɗar Zinatu. Na yi kamar mai bacci. Ya ƙaraso kusa da ni cikin hasala ya ce, ba na yi miki gargaɗi akan hawa min gado ba? Na yi shiru kamar ban ji ba. Ya yi shiru har na yi zaton ya je ya kwanta. Kuma na ji ya buga tsaki da ƙarfi ya ce, wallahi ba zai yiwu na dinga kwanan kujera a takure ba. Ki tashi da Allah. Na yi murmushi ba tare da na motsa ba. Ya je ya kunna hasken ɗakin, babu zato na saukar ruwan sanyi a ƙafata. Ban motsa ba duk da haka na yi lif sai ma ajiyar zuciya da na sauke alamar jin daɗin baccin. Ya ja tsaki a karo na babu adadi sannan ya zo ya tsaya dab da ni. Ya jima kafin ya kai hannu ya taɓa ƙafata. Na yi shiru ina jin nishaɗi a raina. Ban gama tsinkewa ba sai da na ji ya ɗauke ni shak kamar wata jaririya. Na yi mamaki sosai. Yana da zube ni a kujera na yi wata miƙa. Saura kaɗan na faɗi daga hannunsa. Muka faɗa kujerar mu duka. Sai a lokacin na buɗe ido na kalle shi sai wani muzurai yake yi kamar mara gaskiya. Na tashi zaune na ce, lafiya me kake min? Sai ko ya ɓata rai ya janye jikinsa ya ce, kamar ya me zan miki? Na tashi na yi miƙa ina shirin komawa gadon. Ya ce ke da nan ki kwanta, ba zan iya jure kwanan kujera ba saboda na saba da juyi, da haka dole ki kwana a kujerar nan. Na je na haye gadon na yi kwanciya ta, ya buga min tsawa da faɗin, ke wace iri ce wai? Ki sako da gadon nan ko ranki ya ɓaci wallahi. Na sake yin juyi ina juya masa. Ya ce idan na hau gadon nan fa za ki sha mamaki. Duk da na ɗan tsorata amma ban ko motsa ba. Can dai ya kashe hasken ɗakin. Ga mamaki na sai na ji ya ja tsaki ba tare da ya hago gadon ba. Ni kam na yi lif. Ya ji ba tsaye sannan ya hau gadon ya kwanta a gefe na. Ya juya min baya, na yi murmushi ina jin nishaɗi a raina. Cikin zuciyata na ce, ta haka za mu saba har ka haƙura. A kwana a tashi sai da muka kwashe wata ɗaya muna wannan zaman da Salim. Canji ɗaya dai zan ce mun samu. Yanzu idan na gaishe shi ko na yi masa sannu da zuwa yana amsawa. Yana cin abinci na sosai don wata har zaɓar girki yake yi. Duk da dai abincin kaɗan yake ci. Ko ni na fi shi ci da yawa. Na taɓa yi wa baby ƙorafin haka ta ce ai haka yake cin abincinsa. Tun daga lokacin da ya fara shaye-shaye wata ƙwaya ce yake sha mai hana cin abinci. Ta yi ta roƙona kan na yi haƙuri kan na gaji da shi a hankali zai canza. Abubuwa biyu ne yanzu suka tsaya min a rai. Na farko dai fargabar lokacin da Junaina za ta saka wa Salim wannan bidiyo. Ni dai a yanzu maza sun tsorata ni. Da a da ne da zan sa a tare mata hanya a ƙwace wayarta. A goge wannan bidiyo. Na san daga nan dai duk wani ƙudurinta ya ƙare. Na biyu kuma yadda har yanzu Salim ya ƙi sakin jikinsa da ni. Ko kaɗan baya zama ya wata fira da ni bari na samu na fara shiga zuciyarsa. Ko kallo na baya yi bare kwalliya ta ta burge shi. Iyayi na na yi duk yadda zan daidaita zaman mu. Amma abu ya ci tura. A ce har yau ban taɓa riƙe hannuna ba da haba jama'a, ai wata ɗaya ya wuce sati ɗaya. Ni fa ba wai ina matuƙar buƙatar shi ba ne. Ba zan ce ba na jin inda ni lafiyayya ce amma ba can can ba. Ina son Salim kawai saboda ya yarda da ni kuma kar Junaina ta yi nasarar raba ni da shi. Abin nufi a nan shine idan har Salim ya kasance da ni ya ji ne ba kamar yadda ya zato ba, to na san ko daga baya idan ya nuna masa wannan abin ba zai yadda ba, zai ce ba ni bace, editing ne aka ɗora fuskata. Amma muddin dai bai kasance ba har ta nuna masa, to ko hoton ya gani dole zai yadda, tunda daman can yana zargina. Ya ilahi, waya zan yi ne? Ina neman shawarar wani a halin da nake ciki, to amma wa zan tunkara da wannan maganar?
Ummi, Baba, Baby, yayyena ko shi kanshi Salim ɗin. Ni sai yanzu ma na ji haushin kaina na gashin ƙawa. Da ko ita zan iya neman shawararta. Na juya zancen kamar da wata abin ya faru ba ni ba. Gashi ni ko ƴar wayan ma ba ni da ita, bari na dinga ganin abin da yake wakana a media. Abubuwa sun dame ni sosai, shi yasa ko ƴar ƙiban nan ta amare ban yi ba. Tunda na tare ban je gida ba. Ya dai kai ni gidan sau ɗaya, shi ɗin ma ban jima ba na dawo. Saboda Amma kwarjini take yi min. Har yau ta ƙi sakar min fuska. Yau kam gida nake son zuwa, na haka tun asuba bayan mun yi sallah na kalle shi na ce, yau zan je gidanmu don Allah. Ya ce, me ake yi? Na ce, babu komai, ina son gaishe da yayyena ne, iyayena ne. To masu haro, bar mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Mom Mihal ya muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.